من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدثاتها, فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya sake jan kwanakinmu zuwa cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Alhamdulillah. Yau 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1446, wadda haka 1 ga watan uku 2025 miladiya. Alhamdulillah, cikin yardan Allah yau za mu fara gabatar da darasinmu na tafsirin Alkur'ani a cikin wannan masallacinmu mai albarka na Masjidud Da'awa a nan cikin babban birnin Yakubu. To mun gode Allah. Kamar yadda gabatarwa ya gabata, muna da darussa guda biyu a kowane rana na tafsirin Alkur'ani. Akwai darasinmu na S19 wadda muke gabatar da shi bayan sallan asubahi, wadda yau mun gabatar da shi da izinin Allah. So sai kuma darasinmu da za mu ci gaba da gudanarwa a daidai wannan lokaci insha Allah a wannan masallaci na Masjidud Da'awa daga ƙarfe 4:30 zuwa ƙarfe 5:30 in Allah ya yarda. Muna roƙon Allah ya sa albarka cikin wannan majalisi namu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairansa. Waɗannan haɗuwa da muke yi, Allah ya sa haɗuwa ne da zai tike har gidan aljanna. Laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Ayyukanmu na alkhairi Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukan da za mu amfana ranar alkiyama. Watan Ramadan dama ce da ba kowa ke samunta ba sai wadda Allah ya nufi shi da alkhairi. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan dama. Mu ribaci dukkan alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin wannan watan ga wadda Allah ya riskar da shi wannan watan. Allah ya sa mu dace. Tafsirinmu na bana za mu karanta Suratul Ankabut. Suratul Ankabut sura ce makiyya, tana ɗauke da darussa masu yawan gaske. Tana ɗauke da darussa wadda ya zama dole kowane musulmi a ce ya siffanta da irin waɗannan darussa.
Shi Alƙur'ani aike ne da Allah ya bayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kawo ma al'ummarsa. Aike ne wadda ya shafe ni, ya shafe ka, ya shafe mu, ya shafe ku, ya shafe ni, ya shafe ki. Saƙo ne da Allah ya aiko da shi zuwa ga bayinsa. Ka yi ƙoƙari ka san wannan aikin kafin ku haɗu da Allah. Aika ya bayar a kawo maka. Ka yi ƙoƙari ka san abin da wannan aike yake ɗauke da shi kafin haɗuwanku. Domin waɗansu sai lokacin haɗuwansu da Allah tukunna suke tuna ashe ma an aiko da kaza da kaza da kaza. Suratul Ankabut yana daga cikin manyan darussan da take ɗauke da shi, shine cewa sunnar Allah ce a rayuwa. Allah baya barin bayi babu jarrabawa, musamman waɗanda suka amsa imani. Sunnar Allah ce a rayuwa. Kaga akwai buƙatar kai musulmi da kai imani da Allah ka san wannan tsari ne da Allah ya ajiye na yadda zai mu'amalanci bayinsa, musamman waɗanda suka ce sun yi imani, su musulmai ne, to akwai jarrabawa. Akwai jarrabawa. Wannan tsari baya canzawa. Ta hanyar wannan jarrabawa bayi sukan kai tudun mun tsira. Ko da a rayuwar duniya ne, mutum bayi kaiwa zuwa ga wata nasara sai bayan ya ci jarrabawa. Idan aka ce wannan likita ne, Allah kaɗai ya san iya jarrabawan da ya kafin ya samu wannan dama. Idan ofis ka ga mutum a zaune a ofis ɗin, kafin ya shiga ya sha intabiyu, ya sha abubuwa da yawa na gwaje-gwaje wadda kafin ya isa zuwa ga wannan damar. Saboda haka duk wata dama, duk wata daraja, duk wata ɗaukaka da Allah zai sanya bayi a ciki ko a kai, to yakan yi jarrabawa kafin isa zuwa ga wannan matakin. Sannan ta hanyar jarrabawa ake tantance nagartacce da wadda ba nagartacce ba. Suratul Ankabut ta yi magana akan duk wadda kaga yana aikata wani aiki, wa kansa yake aikata. Duk wadda kaga yana aikata wani aiki, malam, yana daga cikin manyan ayoyi a Ƙur'ani wadda suke taɓa rai shine kaji Allah na cewa duk abin da ka yi makanka kaiwa. Duk abin da ka yi makanka kaiwa. Duk abin da ka yi makanka kaiwa. Suratul Ankabut yana daga cikin darussan da take ɗauke da shi shine magana akan kyautata mai iyaye, kulawa da iyaye, kulawa da iyaye, girman hakkin iyaye. Yana daga cikin wadda ya ribaci rayuwarsa, rayuwa ta yi albarka, shine wadda ya kyautata wa mahaifansa iyakan kyautata. Domin sun kyautata maka iyakar kyautatawa. Inda a ce uwa ba ta da wani abu da take bin ka bashi, sai kawai zama da ta yi a gidan aure ta haife ka, ta gama komai. Inda ba ta danna zuciyarta ba ta haife ka a layi, da ba ka da harshen da za ka ɗaga ka yi magana a cikin al'umma. Wataƙil lokacin da ta samu cikinka har zuwa lokacin da ta haife ka ba daɗi take ji na zama a gidanku ba. Wannan ado ne. Suratul Ankabut ta yi magana akan waɗanda suke da'awar imani a baki amma bai shiga zuciyarsu ba. Munafurci kenan. To duka na daga cikin hikimar jarrabawa da Allah ke sa wa bayi shine domin a tantance. A tantance. Shi addini ba ya ginu ba ne kawai akan magana, ya ginu ne akan furuci da aiki da ƙuduri. Imani ya ginu ne akan furuci da aiki da ƙuduri. Me ka ƙudurci, me ka furta, wani aiki kake yi. Sannan Allah ya ba mu misali na al'ummomin da suka shuɗe, annabawa da al'ummominsu, da kuma irin abubuwan da suka faru da waɗannan al'ummomi. Waɗanda suka yi imani sun rayu a cikin nasara, waɗanda suka kafirce suka butulce sun rayu a cikin hasara, sun kuma mutu a cikin hasara. Wannan kaɗan ne daga cikin darussan da Suratul Ankabut take karanta su. Ubangiji ya ba mu dama na karantawa da fahimta, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta. Allah ya muku albarka. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Alif Lam Mim. Waɗannan harufa ana ce musu alhuruful muqatta'a. Waɗannan alhuruful muqatta'a, Allah ya buɗe farkon waɗansu surori kusan guda 28 da su a cikin Alƙur'ani. Malaman tafsiri sun tattauna waɗannan alhuruful muqatta'a me ma'anarsu, wani saƙo suke ɗauke da shi. Malamai sun yi maganganu daban-daban kuma maganganu da dama. Waɗansu su ce alhuruful muqatta'a sunaye ne daga cikin sunayen Allah. Waɗansu su ce alhuruful muqatta'a sunaye ne na waɗansu surori, ko sunaye ne na surorin da suka bayyana a cikinsu. Malam Aminu Muhammadu Aminu Shankiti, Shankitin Ƙur'ani, ya ce alhuruful muqatta'a ba su da wani saƙo ko ma'anin da za a ce ga fassararsu. Ya ce amma dai suna da saƙon da suke ɗauke da shi, shine bayyanar da mu'ujiza na Alƙur'ani. Bayyanar da mu'ujiza na Alƙur'ani. Ya ce domin duk lokacin da kaga wata sura daga cikin surorin Alƙur'ani an buɗe ta da wani harafi ko irin waɗannan haruffa na alhuruful muqatta'a, to za ka ga ayar da take biyo bayan waɗannan alhuruful muqatta'a din suna magana ne akan Alƙur'ani, ko wani saƙo da yake isar da wani ma'ana na Alƙur'ani. Kamar a ce Yasin, sai a ce wal Qur'anil Hakim.
يس والقرآن الحكيم.
Kamar a ce Sad, sai a ce wal Qur'ani dhikr.
والقرآن ذي الذكر.
Kamar a ce Qaf, sai a ce wal Qur'anil Majid.
والقرآن المجيد.
Ya ce to sau da yawa idan aka buɗe wata sura da waɗannan harufa, za ka ga kai tsaye ayar da take biyo bayan waɗannan harufa na magana ne akan Alƙur'ani ko kuma wani saƙo da yake gaskata Alƙur'ani, kamar yadda za mu karanta a farkon Suratul Ankabut. Allah ya ce, a hasiban nasu an yuturaku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu.
Allah ya ce mutane zato suke yi, a hasiban nasu. Allah ya ce mutane zato suke yi, tsammani suke yi, an yutraku, za a bar su kara zube, an ya ƙulu amanna, don sun ce mun yi imani, wa hum la yuftanun. Allah ya ce ba za a jarabce su ba, ma'ana ba za a fitine su da jarrabawa ba. Allah ya ce yanzu mutane haka suke tunani, haka suke zato, haka suke tsammani. Kawai idan sun ce sun yi imani, shikenan sai a rubuta su a cikin mu'minai, a ci gaba da ba su sakamako irin sakamakon mu'minai, wa hum la yuftanun. Allah ce jarrabawa ba za ta bijiro ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce ai haƙiƙa mun jarrabci, mun fitini waɗanda suka zo kafin su. Ma'ana mun jarrabi al'ummomin da suka zo kafin su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu. Allah yana kawo jarrabawan ne don ya bayyanar da wadda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya. Jama'a muna ji? A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanu. Allah ya ce yanzu mutane ji suke yi, tsammani suke yi, kawai za a bar su sakaka kowa ya yi yadda yake so saboda sun ce sun yi imani. Allah ya ce ba za a jarabce su ba. Allah ya ce ai ba haka nake yi ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce mun jarabci waɗanda suka zo kafin su ma. Kamar wani ne ya ce Allah to me yasa kake jarraba wannan? Allah ya ce fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi gaskiya cikin imaninsu, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya bayyanar da waɗanda suka yi ƙarya a cikin imaninsu. Addinin musulunci addini ne da wadda zai rabauta da shi shine wadda yake yinsa da gaske. Wadda yake yinsa da gaske. Saboda haka abu na farko ‘yan uwa, jarrabawa sunna ce ta Allah, tsari ne na Allah. Dukkan mu'minai Allah ya yi alwashi sai ya jarrabe su. Hikimar da take cikin jarrabawar shine Allah ya bayyanar a tantance waɗanda suka yi imani na gaskiya da waɗanda imaninsu ba na gaskiya ba ne. Kamar yadda muka faɗa, ai jarrabawa dama gaba ce da take bambance tsakanin nagartacce da gurɓatacce. Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi.
على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Yace ai ba zai yiwu ba Allah ya bar ku a yadda kuke, ya bar mu'minai a yadda suke haka kawai ana zaune. Allah ya ce hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya ware nagartattu daga kuma gurbatattu. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi. Allah ya ce ba zai yiwu ba Allah ya bar mu'minai kawai a yadda kuke ana haɗe, ana zaune, ana tafiya tare, a ce kawai to a tafi duka haka mu'minai ne. Allah ya ce Allah baya haka. Hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib, har sai ya ware gurɓatattu daga cikin nagartattu. Mun ji yadda ake jarrabawa? Da haka Allah ya yi ta sako jarrabawa, munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. Munafukai suka yi ta fita daga tawagar mu'minai. To amma dai ka sani cewa Allah bayi taɓa barinka a haka, dole jarrabawa za ta zo. Jarrabawa sai ta zo, jarrabawa sai ta zo. Ba a shiga aljanna sai an ma jarrabawa. Ba a shiga aljanna sai bayan ka ci jarraba. Am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata. Allah ya ce yanzu kuna zato ne haka kawai za ku yi tururuwa ku je ku shiga aljanna? Allah ya ce haka tunanin ku yake? Ka zo ka yi sallah, ka yi azuminka, ka ce kai musulmi ne, kai mu'mini ne, kai Ahlus sunna ne. Allah ya ce to haka kawai ba jarrabawa sai ka je ka wuce ka shiga aljanna? Ba zai yiwu ba. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Allah ya ce yanzu zato kuke yi, tsammani kuke yi za ku ɗunguma ku wuce ku je ku shiga aljanna. Allah ya ce tun irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku bai same ku ba. Kamar wani ne ya ce Allah me ya same su? Allah ce masatumul ba'sa, talauci, matsatsi, kuncin rayuwa. Allah ya ce ya shafe su ta hanyar jarrabawa da muka musu. Wadarra, da cututtuka da matsaloli da suka addabe su. Wa zulzilu, Allah ya ce an girgiza su da manyan jarrabawa. Hatta ya ƙular rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaima saboda zafin jarrabawa manzon kansa da al'ummarsa waɗanda suka yi imani da shi suna cewa mata nasrullah, yaushe taimakon Allah zai zo, yaushe za mu fita a cikin wannan yanayi na rayuwa? Ala, Allah ce ku saurara ku ji, inna nasarallahi qarib, nasarar Allah tana kusa, jarrabawa ya kusa ya kare. Yanzu ka kalli fiskoki guda biyu. Fiskar farko, Allah ya ce yanzu kuna tsammani don kun ce kun yi imani za a karɓi imanin ku a rubuta ku a cikin mu'minai? Allah ce ba a muku jarrabawa ba? Na biyu sai ya ce yanzu kuna tsammani za ku shiga aljanna? Allah ce ba a muku jarrabawa ba? Ya kamata kowane musulmi ya tsaya ya yi nazarin waɗannan gaɓoɓi game da maganan jarrabawa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalu min qablikum. Allah ya ce yanzu kuna zato kuna tsammani za ku je ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalu min qablikum, tun bai cin muku ba, ba ku haɗu da jarrabawa ba irin jarrabawar da ta shafi waɗanda suka zo kafin ku. Masatumul ba'asa, Allah ya ce sun gamu da talauci da matsatsin rayuwa, wadarra da cututtuka, wa zulzilu, sun fada cikin masifu da jarrabawa na tashin hankali. Hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har takan kaiwa manzonsu da su waɗanda suka yi imani suna cewa yaushe ne nasarar Allah za ta zo, ma'ana yaushe ne wannan jarrabawa za ta zo ƙarshe. Jama'a mun fahimta? Kenan ka fahimci Allah ya ce ba za ka shiga aljanna ba sai ka haɗu da jarrabawa. A wata aya Allah ya sake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum.
تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata? Allah ya ce yanzu kuna zato za ku shiga aljanna? Haka kawai za a buɗe ƙofar aljanna ku wuce ku je ku shige aljanna? Walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum, tun Allah bai bayyanar da masu jihadin cikinku, masu faɗi tashi don ganin addinin Allah ya ci gaba ba. Wa ya'lamu sabirin, kuma ya ga masu haƙuri akan yaƙi don ɗaga kalmar Allah, ya bayyanar da masu haƙuri wajen juriya da hidimar addini da tabbatuwar imani. Allah ya ce yanzu kuna ji ba wannan jarrabawar, haka kawai za ku shiga aljanna? A wani gu sai ya rantse ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum wasabirin.
نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Kun ji Allah ya yi rantsuwa ko? Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum, Allah ya ce har sai mun bayyanar da masu jihadin cikinku, masu yaƙi, masu aiki don daga kalmar Allah, wasabirin, da masu haƙuri wajen riko da addinin Allah, wa nabluwa akbarakum. Allah ce kuma za mu jarabci halayenku. Ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza. Allah ce duk waɗannan maganganun, Allah ce za mu jarabce ka da su. ‘Yan uwa, muna fahimta? Shi wannan jarrabawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai yi wa mu'minai ya shafi nau'i-nau'i na jarrabawa. Shi yasa wani gu sai ka ji Allah yana cewa wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi ne?
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Allah ya ce wala nabluwannakum, Allah ya ce wallahi zan jarabce ku. Wato kaga maganan jarrabawa ba karamar magana bace a musulunci. Yau duk kankantan jarrabawa da mutum ya samu kanshi sai kaga ya tada duniyarsa. Musulunci baya yiwuwa sai da jarrabawa. Harkar imani baya yiwuwa sai da jarrabawa. Duk waɗannan ayoyi da muke karantawa, Ubangiji cewa yake yi ba da ka taɓa alaƙa da shi ka rabauta ba. Allah ce sai bayan ka ci jarrabawarka. Idan kai ka ɗauka surutan da kake yi da bakinka shine mafita gare ka, to surutanka akwai jarrabawa a kansu, imaninka akwai jarrabawa a kan shi, inda ka dosa akwai jarrabawa a kai. Me yasa Allah ce duk al'ummomin da suka shuɗe sai da aka musu wannan jarrabawar? Allah ce kuma ba a shiga aljanna sai an ci wannan jarrabawa. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, Allah ya ce zan jarabce ku da wani abu na al'amarin tsoro da tashin hankali. A samu fitintinu, a samu rigingimu, a samu barazana daban-daban. Walju, Allah ce kuma zan jarabce ku da yunwa. Wata jarrabawar in ta zo ta fari ne, jarrabawar in ta zo ta ɗaukewar ruwa ne, in ta zo na shiga matsatsi da kuncin rayuwa ne. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwal, da kuma tawayar dukiya. A samu karayar tattalin arziki wadda ya fi ƙarfin miliyan 100, miliyan 1 tafi ƙarfinsa. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, da rasa rayuka, wa thamarat, da rasa 'ya'yan itatuwa, fari, annoba ya zo ya lalata abincin mutane. Allah ce wa bashir sabirin, Allah ce amma kai bishara wa masu haƙuri da kuma cin jarrabawarsu. Yanzu Allah ya gaya mana Bayan imani, bayan mun ce mun yi imani, akwai jarrabawa. Ya kuma gaya mana ba za mu shiga aljanna ba har sai mun ci jarrabawa. Ya kuma gaya mana wannan tsari ne nashi tun tuntuni, haka al'amarin yake tun al'ummomin da suka gabace mu. Allah na jarabtar su, muminai da manzanninsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya, wadda suka fi tsananin shiga bala'i da jarrabawa a rayuwa, annabawa. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce ni na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ashaddu bala'an? Yace na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin mutane suwa suka fi tsabar shiga jarrabawa a rayuwa? Qala, sai Annabi ya ce al'anbiya, annabawa, thumma al'amsal fal'amsal, ma'ana thumma salihun fasalihun. Daga annabawa, manzanni, sai salihai, sai salihai, sai mutanen kirki. Gwargwadon addininka, gwargwadon ƙarfin imaninka, gwargwadon jarrabawarka. Kaga ko dole na annabawa da manzanni ya fi zafi. Al'anbiya, Annabi ya ce wadda suka fi tsananin fiskantar jarrabawa annabawa, thumma al'amsal fal'amsal, sai kuma wadda suka bi hanyarsu, mutanen kirki, su ma na bayansu, su ma na bayansu, su ma na bayansu. Yubtalar rajul ala hasbi dini. Annabi ya ce ana jarabtan bawa gwargwadon addininsa. Fa in kana fi dinihi sulban, fa in kana fi dinihi sulban, idan cikin addininsa wato na da ƙarfi, yana da riko da addini, imani ya yi kyau, ya samu tabbatuwa, ishtadda bala'u. Annabi ya ce sai jarrabawarsa ta tsananta tafi na kowa. Wa in kana fi dinihi rikka, Annabi ya ce in kuma addinin san soko-soko ne, ubutuliya ala hasbi dinihi, shi ma sai a mai jarrabawansa gwargwadon addininsa. Duk jarrabawar da kaga an yi, kowa ana mishi ne gwargwadon ƙarfin addininsa. Wani za a jarabce shi da ƙonewar mota, kawai zai ji zafi ne, motarsa ta ƙone, ta ƙone, amma ta iya yiwuwa a satin ya sayi wata mota. Wani kuma in motarsa ta ƙone ya karye kenan. Ko jarrabawan, wato kar ka ga irin jarrabawar wannan da wannan ka ɗauka zafin jarrabawar duka ɗaya ne. Kowa ana jarabtansa ne gwargwadon imaninsa, kowa ana jarabtansa ne gwargwadon addininsa. Amma akwai wadda zai tsallake jarrabawa? Babu. Ba wadda zai tsallake jarrabawa, ba wadda zai tsallake jarrabawa. Fahimtar haka, yarda da haka ‘yan uwa, cewa sunnar Allah ce da ba ta canzawa, dole rayuwar mu'mini akwai jarrabawa a cikinta. Ashe kenan kaga dole ka shirya ma wannan ƙalubale. Da farko ba za ka shiga aljanna ba sai bayan cin jarrabawarka. Ba za ka zama tabbataccen mu'mini ba sai bayan cin jarrabawarka. Ashe akwai buƙata kowane musulmi da ya yi imani da Allah da dukkan rukunin imani ya shirya majarrabawa da Allah zai jarabce shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gamu da jarrabawa, irin Jarrabawar da wani ɗa bai taɓa gamuwa da ita. Duk wannan da'awar da ka gani, doctor, ta hanyar cin waɗannan jarrabawar ne ta kai inda ta kai. Idan kana aji ɗaya aka ma jarrabawa ka ci, sai ka je aji biyu. Idan kana aji biyu aka yi jarrabawar, sai ka je aji uku. Ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gani ba inda jarrabawa ce. Inda jarrabawa ce. Yana daga cikin jarrabawar da Allah ya ba da labarinta a Ƙur'ani wadda ta ɗaga hankalin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine abin da ya faru da shi a Ahzab. Gangami kafirai suka yi, abinda suka sanya ma kansu waɗanda ake so su yi a takin Madina, ana son sojoji dakakku guda 10,000. Duk wannan shirin an yi shi, Annabi da sahabbai ba san shi. Ana son sojoji dakaru waɗanda za su iya kutsawa duk inda za a kutsa. Ana so a ƙasa a yi rina wa Madina, aƙalla ana son mutum 10,000 a ƙasa. Sahabbai ba su yi aune ba, kawai suka ga ruwan kafirai kamar an zubo su daga sama. Allah sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ayyuhal ladina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum.
أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Hunalika butuliyal mu'minuna
المؤمنون وزلزلوا
yanzu zulzilu zilzalan shadida.
شديدا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su akan ku. Id ja'atkum junudun, Allah ya ce lokacin da waɗansu rundunoni suka zo muku. Fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Allah ya ce muka tura musu wata iska da kuma waɗansu rundunoni wadda ku ba ku gansu ba. Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum. Allah ya ce ku tuna lokacin da waɗannan abokan gaba suka zo muku ta samanku da ta ƙasanku, gabar da yamma, haka suka yi rina wa Madina. Ga su a bayan gari, ga Banu Quraiza a cikin gari sun warware alkawari. Iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa iz zagatil absaru. Allah ya ce ku tuna lokacin da idan duna suka karkata, ma'ana hankali ya tashi, wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka hauro makoshi, ma'ana zukata suna bugawa sama-sama, wata zunnuna billahi zununa. Allah ya ce har kuka fara zace-zace game da Allah. Ba shi bane a watar ayyace hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Shin za mu fita kuwa? Ba za mu fita ba? Yaya za a yi? Allah sai ya ce hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce to a wannan bigiran muka jarabci mu'minai. Allah ya ce wa zulzilu, muka girgiza su, aka jijjiga su zilzalan shadida, jijjigawa mai tsanani. Jarrabawa ta zo ko ba ta zo ba?
Dukka bi annabawa da manzannin, ka kalli irin jarrabawa da suka fuskanta. Jarrabawa na barazanar kisa, wannan kuɗin goro ne, duk wani annabi ko manzo sai da aka mishi wannan barazanar. Wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khuzuhu.
برسولهم ليأخذوه.
Allah ya ce wa hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu, liya'khudhuhu bi ma'ana liyaqtuluhu. Kowace al'umma sai da ta yi yunkurin kashe annabinta. To bayan wannan, ka dubi irin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, matsalar da ya samu tun daga gida, matsalar ta fantsama a cikin gari, ƙarshe aka jama Annabi Ibrahim layi. Mahaifinsa sai da ya ce mishi ka zaɓa ko barin gari ko kisa. La'in lam tantahi la'arjumannaka.
أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Wannan aƙida taka, abinda ka zo da shi ɗin nan, la'in lam tantahi, in baka hannu ba, in baka daina ba, la'arjumannaka ai la'aqtulannaka. Kai dai ƙarshe ce mishi wahjurni maliya, ya ce ka je, bana son in sake ganin fiskarka, ka tafi abunka, ka tafi abunka. Uba mahaifi. Ana cikin wannan tafiyar, bayan ya je ya haifi Annabi Ismail, sai da shekarun girma suka cin mishi, Annabi Ibrahim bai haihu ba, ya kusan shekara 100 kafin ya samu haihu. Shine alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq.
لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibari Isma'ila wa Ishaq. Yace dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani haihuwa akan tsufana, ya bani Isma'il, ya bani Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai amsa addu'a ne. Akan tsufa ya haife su. Da ya haifi Annabi Ismail kuma ya kai shekara 13 kafin aka samu Annabi Ishaq. Saboda haka shi kaɗai ne. Ka tuna mutumin da ya kai shekarun tsufa tukunna ya haihu, ya haifi ɗa namiji. Tun daga kan haihuwansa haihuwan ya sake tsayawa, aka shekara 10, shekara 11, shekara 12, wannan ɗan dai shi kaɗai ne. To kuma yana tare da Ismail ɗin, Allah ya mishi umarni ce a yanka shi.
فلما السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. فلما أسلما وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين.
Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya, sai da Annabi Ismail ya kai duk inda Annabi Ibrahim zai tafi tare da su tafi, in aiki tare da su tafi, kaga ai ya taso. Ya kwanta bacci, sai ya ga a cikin baccin an bashi umarni ya yanka Ismail. Su kuma mafarkin annabawa da manzanni gaskiya ne. Bayan ya tashi sai ya kira ɗansa Annabi Ismail. Kala ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗana, inni ara fil manam, na gani a cikin bacci, Anni azbahuka, ina yanka ka. Wannan mafarki umarni Ubangiji ya ban na yanka ka. Fanzur ma za tara, me ganinka? Kala ya abati, ya ce ya baba, if'al ma tu'mar, zartas da abin da ubangijin kai baka umarni. Satajiduni insha Allah minas sabirin, ya ce insha Allah zaka same ni cikin masu haƙuri. Allah ya ce falamma aslama, lokacin da su biyun suka sallama, Annabi Ibrahim ya miƙa wuya zai yanka wannan ɗansa guda ɗayan, Annabi Ismail. Annabi Ismail ya miƙa wuya a yanka shi, wa tallahu lil jabin, ya kifar da shi akan goshi yadda ake kwantar da abin yanka. Wa nadainahu an ya Ibrahim. Allah ce sai muka kiraye shi muka ce ya Ibrahim, qad saddaqata ru'ya, ka gaskata umarnin da muka baka a mafarki. Inna kadhalika najzil muhsinin, haka nan muke saka mu waɗanda suke ko suka kyautata. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ya ce wannan jarrabawa ce babba. Jarrabawa ce kuma jarrabawa ce. Malam, haka tsarin musulunci yake. Idan dai baka shirya mu jarrabawa ba, to ba wannan addinin kake so kai ba. Ba wannan addinin kake so kai ba. Irin su Annabi Ayyub, jarrabawa na jinya. A wannan jinyan ‘ya'yansa duk suka ƙare. A wannan jinyan dukiyansa duka ta ƙare. Sai da Annabi Ayyub ya rasa waye zai zo ya zauna a kusa da shi banda matarsa guda ɗaya. Daga baya Allah ya tashe shi, ya bashi lafiya, ya dawo mai da dukiyarsa, ya bashi zurriya. Dama jarrabawa ce. Nan ma da Annabi Ibrahim ya kwantar da Ismail, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqata ruya inna kadhalika najzil muhsinin inna hadha lahuwal bala'ul mubin. Allah ce sake shi ya tafi abun sa, dama jarrabawa ce. Jarrabawa ce. Wannan ita ce hanyar da ɗan aljanna yake shirya mata, komai zai iya zuwa. Zaka ji ana walaqad fatanna Sulaimana wa zanna Dawudu annama fatannahu. Jama'a muna fahimta? Shi musulmi haka yake rayuwa. Shi yasa daga cikin rukunin imani da aka wajabtar mana sai mun yi imani da su kafin imani mu ya zama imani, akwai gaskata yarda da ƙaddara mai daɗi da maras daɗi. Mai daɗi da maras daɗi. Haka mu'mini yake rayuwa. Allah ya ce to ba za a bar ku kara zube ba, ba za a bar ku babu jarrabawa ba don kun ce kun yi imani. Allah ya ce har sai an tantance. Domin waɗansu imanin ai a baki ne, idan ba jarrabawa ai ba za a iya tafiya a matafiya ɗaya ba. Shi yasa zaka ji Allah a Qur'ani na cewa gominan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce wa ma hum bimu'minin.
آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke cewa mun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne. To ta ina ne suka zama ba mu'minai ba? Jarrabawa. Idan zaƙin baki ne ai kowa zai. A suratul Nur Allah ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli.
آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون. وإن يكن لهم الحق يأتوا
Ya ce wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli. Allah ya ce suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ata'ana, suka ce kuma mun yi da'a, mun ji mun bi. To wannan kan ba da baki ake faɗa ba. Wa yaquluna amanna billahi wa bir rasuli wa ata'ana. Allah ya ce suna cewa mun yi imani da Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma mun ji mun bi. Allah ce thumma yatawalla fariqun minhum min ba'di zalika. Bayan wannan furucin da shahadar, Allah ce waɗansu daga cikinsu sai su bijire. Wa ma ula'ika bil mu'minin. Allah ce to wannan wanda suka bijiran ba mu'minai ba ne. Amma ina dai sun faɗa a bakinsu. Kamar wani ne ya ce to Allah, me yasa su ba mu'minai ba ne, kuma wace irin bijirewa suka yi? Allah ya ce wa idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum. Idan aka kiraye su zuwa ga Allah da manzonsa yayi hukunci a tsakaninsu, idza fariqun minhum mu'ridun. Allah ce sai kaga waɗansu suna bijirewa. Jama'a, mun fahimta? Yaya za a gane imanin ba na gaske ba ne? Allah ya ce idan aka ce su tsaya akan hukuncin Allah da manzonsa, to nan ba da su bi ba. Wa in yakun lahumul haqu, idan kuma su suke da gaskiya ko haƙƙi, ya atu ilaihi mus'inin, za su zo cikin miƙa wuya. Kenan musulunci, ayoyin Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna mu'amala da su ne gwargwadon maslaharsu, gwargwadon maslaharsu. Allah shi yayi umarni a bi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah shi yayi umarni a tsaye da sallah. Allah shi yayi umarni a saka hijabi. Allah shi yayi umarni a ƙaurace wa alfasha. To idan aka ce ku zo ga hukuncin Allah da manzon Allah, to abun ba za su bi wannan hukuncin ba. To wancan furucin baya wadatarwa matuƙar akwai bijire ma hukuncin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Amma idan su ne ayar za ta amfane su, ko za ta goyi bayansu, ko za ta ba su hakkinsu, to nan za su riƙe ta hannu bibbiyu. Jama'a, mun fahimta? Saboda nan suna da buƙatar su akai. To shi kuma Allah ana sallama mishi ne a miƙa wuya gaba ɗaya, gaba ɗaya, ɗau'an aukar han, abun ya maka ko bai maka. Jama'a, mun fahimta? Allah ce to waɗanda suka yi wannan furucin suka bijire ma hukuncin Allah da manzonsa, Allah ce ba mu'minai ba ne. Kenan kaga furuci dole ya dace da aiki, da furuci da aiki dole su dace da ƙuduri, shine aƙidar mutum da take cikin zuciyarsa. Saboda haka, 'yan uwa masu albarka, Allah ya ce a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce yanzu mutane suna ji za a bar su a ce to kowa mumini ne, kowa ya je ya shiga aljanna saboda kawai sun ce sun yi imani, ba za a jarabce su ba. Allah ya ce ai ba haka nake yi ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim. Allah ya ce na fitini, na jarabci waɗanda suka gabace su. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, kuma domin Allah ya bayyanar da wadda suka yi imani na gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma ya bayyanar da waɗanda suka yi imani na ƙarya. Jama'a, mun fahimta? To sai mu kuma, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu ɗora. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya saka da alkhairi, saka da baraka. Ja kwana.